To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitaccen labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. Binciken BBC ya gano Masar ta bi wata ka'idar da bata dace ba wajen gwajin ko fasinjoji da jami'an lafiya suna ɗauke da cutar corona. Za mu je Kanon Najeriya, inda ake cike da fargabar ƙarancin wuraren binne mamata a makabartun da ke jihar. A Afghanistan kuwa, manoma ne ke amfani da fasahar zamani domin ƙara yawan ganyen opium ɗin da suke nomawa. Wani bincike da sashen Larabci na BBC ya gudanar ya gano ƙasar Masar tana amfani da gwajin ko mutum ya taɓa kamuwa da cutar corona ba bisa ƙa'ida ba ga jami'an lafiya da kuma fasinjojin da suka shigo ƙasar. Wannan gwaji dai bai kamata a yi shi ba a matsayin gwajin farko na gano masu ɗauke da cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta taɓa baiwa ƙasashe shawarar cewa su mai da hankali domin gano masu ɗauke da cutar. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A cikin watan Maris, gwamnatin Masar cikin alfahari ta nuna ministoci na yin wani sabon gwajin gaggawa na garkuwar jiki. Masar ta sayo na'urori 250,000 don gwada fasinjojin da ke komawa ƙasar daga ƙasashen da cutar ta corona take yaɗuwa da sauri. Akwai dai gwaji iri biyu na cutar corona. Na farko, gwajin PCR wanda ake amfani da majina da yawu. Wannan na nuna a lokacin da mutum na da cutar. Hanya ta biyu na buƙatar samfurin jini. Sakamakon na nuna idan mutum ya taɓa kamuwa da cutar. Wannan shi ake kira gwajin garkuwar jiki.
Na damu game da gwajin tun zagayowar lokacin aikina na farko.
Wannan likitan ya yi aiki a filin jirgi a Masar. Ba mu bayyana shi ba saboda a bashi kariya.
Wani jirgi ya zo daga Italiya wanda ya taso daga Milan. Na ji cewar wannan gwaji ba daidai yake ba, saboda ba zai yiwu ba ka gwada fasinjoji 300 a ce babu wanda ke ɗauke da cutar, alhali kuma sun fito ne daga cibiyar annobar.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce hanya mafi kyau ta gano cutar ba ta hanyar gwada ko mutum ya taɓa kamuwa da ita ba ne.
A halin yanzu, gwamnatoci na buƙatar mayar da hankali musamman akan gwajin ruwan hanci da baki na PCR.
Na'urorin gwajin ko mutum ya taɓa kamuwa da cutar na Masar sun fito ne daga Canada, kuma har yanzu hukumar sa ido kan al'amuran kiwon lafiya na nazarin su, ba a kai ga amincewa da yin amfani da su a Canada ba. A cikin watan Afrilu, ma'aikatar lafiya ta Masar ta ba da umarnin a yi wa dukkanin ma'aikatan lafiya gwajin hanzari na ko suna da garkuwa daga cutar bayan sun tashi aiki. Idan sun nuna suna da ita ne kawai za a iya musu gwajin PCR. Mun yi magana da wani likita wanda ke aiki a wani babban asibiti a wajen Alkahira, wanda aka yi wa gwajin gaggawar na garkuwar. Bai yarda mu bayyana sunansa ba.
Ni da abokan aikina huɗu mun yi gwajin kuma dukkaninmu mun nuna ba mu da garkuwar. Mun haƙaƙe cewar mun yi gwajin ruwan hanci da baki na PCR, to amma mutumin da ke kula da gwajin yaƙi.
To amma washe gari sai suka kafe da sai an yi musu gwajin na PCR.
Dukkanmu mun nuna muna ɗauke da cutar, amma muna gida tare da iyalanmu. Na kasance kusa matuƙa tare da 'yan uwana mata biyu da mahaifina.
Dukkanin iyalansu sun nuna suna ɗauke da cutar, an kuma kai su asibiti don jinya. Ƙungiyar ma'aikatan lafiya a Masar ta gargaɗi gwamnati cewa amfani da gwajin gano garkuwar cutar ba kan yadda ya dace ba na taimakawa ga yaduwar cutar.
Wannan gwaji ne da bai bayar da sakamako daidai ba, saboda ya bayar da sakamakon ƙarya na kamuwa da kuma rashin kamuwa da cutar. Don haka ne ba za mu dogara a kansa don gwada ma'aikatan lafiya da ke aiki ba.
A watan Yuni, Masar ta dakatar da amfani da gwajin garkuwar a filayen jiragen sama, to amma ta ci gaba da yin amfani da su akan ma'aikatan lafiya. Ma'aikatar lafiya ta Masar bata bayar da amsa akan tambayoyin da BBC ta yi ba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Masu kula da makabartu a jihar Kano da ke Najeriya sun koka kan yadda ake fama da ƙarancin wuraren binne mamata a makabartu da ke jihar. Masu aiki a makabartu irin na Abbatuwa da Gidan Gona sun shaida BBC cewa wuraren binne mamata sun yi matuƙar karanci, ta yanda a wasu lokutan sai dai su haɗa gawawwaki biyu a kabari guda saboda cikar da makabartun suka yi. Ga abin da shugaban makabartar, wato shugaban ma'aikatan makabartar Abbatuwa, Alhaji Dan Baba Muhammad, ya shaida wa BBC.
Hakika muna binne mutane, wani in mun zo haƙa muna samun wani ina da lafiyarsa ƙalau, ba abin da ya same shi. To amma sai mu baje shi, sai mu ƙadda shi, sai mu baje shi, sai mu ɗora wani a kai. Wani lokacin kuma ƙasusuwa kawai za mu taras, shi ma sai mu binne, sai mu sa mutane a kai. Bayan wannan kuma shine abin da nake so in ce ga gwamnati, da Allah ta waiwayi dukkan makabartu na Kano. Gaskiya makabartun nan sun yi kaɗan. Muna roƙon a ƙara makabartu. Mu kanmu tamu ta nan Mai Geza tana son ƙari. Dan dai babu wajen da za a yi ƙarin da za a yi, kuma gashi duk abun nan kantinan mutane ne a baya an riga an ba su. To muna fatan da Allah ko a wani waje a samar mana wani waje wanda zai taimaka wannan makabarta. Kuma wannan makabarta da yawa daga unguwaye da yawa kamar Kurna, Rijiyar Lemo, Bacira da ina ne, da kuma abun nan Gyaɗi-Gyaɗi da sauransu, duk nan suke kawowa. Wani wajen kuma yashi ne yake hana mutane su binne mutanen, domin in damuna ta zo mutane za ka rinka ganin su a waje suna fitowa.
To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Ƙasar Isra'ila da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun amince da daidaita alaƙar su da juna a wata shiga tsakani da Amurka ta jagoranta. Shugaba Trump da Prime Minister Benjamin Netanyahu da kuma yarima mai jiran gadon masarautar Abu Dhabi Muhammad bin Zayed sun kira wannan lokaci da mai cike da tarihi. Isra'ila kuma ta amince da dakatar da shirinta na ayyana wani yanki na Yahudawa a yamma da gabar kogin Jordan. Hukumomin ƙasar China sun ce an gano wata alama ta cutar corona a kankararrun kaji da aka shigo da su ƙasar daga kudancin Amurka. An dai gano cutar ne a jikin fuka-fukan kaji a kudancin birnin Shenzhen. Dama da hukumomi a birnin da sauran yankunan ƙasar sun fara gudanar da bincike kan kajin da nama da aka shigo da su ƙasar tun a watan Yuni bayan barkewar cutar corona a birnin Beijing. Wata sabuwar hanyar amfani da hasken rana na sola domin samar da wutar lantarki na kawo gagarumin sauyi. Sabon bincike ya gano cikin shekaru 5 da suka gabata, manoma ganyen opium a Afirka, wato Afghanistan, sun koma amfani da fasahar zamani domin ƙara yawan ganyen opium ɗin da suke samarwa a duniya da kuma heroin. Ga Ibrahim Mijin Yawa da fassarar rahoton wakilin BBC kan muhalli Justin Rowlatt.
Wani ɗan kasuwa a Afghanistan ya nuna mana shagonsa a bidiyo. Muna da famfon ruwa da yawa iri-iri, in ji shi. Yana samar da famfon ruwan da manoman ganyen opium ke amfani da shi wajen kai ruwa gonakinsu. A 'yan kwanakin nan manoman ganyen opium ɗin Afghanistan sun zaɓi amfani da hasken rana domin samar da wutar lantarki. Akwai ɗaruruwan farantan sarrafa hasken ranar zuwa wutar lantarki a nan. Akwai dubbai na sayarwa a kasuwa. Sauyin da aka samu na samar da wutar lantarki daga diesel zuwa amfani da hasken rana ya gudana nan da nan ba tare da wata matsala ba.
2014, it started.
A shekarar 2014 aka gabatarwa da manoma hanyar. A shekarar 2017 aka noma ganyen sosai a Afghanistan. Saboda haka wannan hanyar ta samu gagarumar yaɗuwa cikin shekaru 3.
Spread quite massively.
A 'yan shekarun da suka wuce babu komai a wannan filin, amma a yanzu sakamakon wutar da ake samu daga hasken rana, a yanzu akwai ruwa mai yawa da ake samu domin baiwa amfanin gona. A nan Birtaniya, kamfanin Richard Britton ya ce a yanzu kusan kowace gona a kudu maso yammacin Afghanistan na da farantan sarrafa hasken rana domin samar da wuta.
He's got four arrays there. There's a couple of arrays up here.
Kwarin Helmand ne cibiyar noman ganyen opium a Afghanistan. A kalli yadda gonaki suka yaɗu cikin hamada. Duk inda koren ya haske na nufin lafiyar ganyen opium ɗin da ke wajen. A cikin shekaru 5 yankin da ake noman opium ɗin ya ruɓanya sannan kuma yana ci gaba da ƙaruwa.
To a fagen wasanni kuwa, Atletico Madrid na karawa da RB wato Leipzig a wasan zagayen gab da na kusa da na ƙarshe a wasan Champions League kenan. Kawo yanzu dai Atletico Madrid ɗin bata ci ko ɗaya ba, inda ita ma Leipzig ɗin bata ci ba. Wannan shine karan farko kuma da Leipzig ɗin ke kaiwa wannan matakin a gasar wasan. Wanda ya nasara tsakanin ƙungiyoyin biyu dai zai kara da ƙungiyar Paris Saint-Germain a zagayen gab da na ƙarshe. To za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasunsu a dandalinmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.